نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 2 ga watan Jumada al-Akhira, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya da 23 watan 11 shekara ta 2025. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan majalisi cikin wannan littafi Kitabu Shari'a na al-Imam Muhammad bin al-Husayn al-Ajurri rahimahullah. Wanda wannan, kamar yadda muka saba, karatu ne a cikin wannan littafi, ɗaya daga cikin littafai wanda suke musnada, littafai ne na aƙida wanda malam ya yi su da isnadinsu, wanda yana daga cikin ilimi ko kuma littafai wanda malamai suka wato rubuta su, kuma littafai ne wanda suke umda a wannan babin. Wato duk wata matsala da malam zai kawo, zai ambaci hadisai, kuma hadisai da isnadinsu zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma zuwa ga wani imam daga cikin a'imma na salafus salih rahimahumullah. A karatunmu da ya gabata mun yi karatu ne cikin babi da malam ya ambaci falala da kuma kyakkyawan sakamako ga duk wanda ya yaƙi khawarij zai samu, ko kuma wanda shi khawarij suka kashe shi, irin kyakkyawan sakamako da zai samu a wajen Allah subhanahu wataala. Wanda a yau karatunmu zai ci gaba daga kan babi na 9, inda malam yake cewa: babun fi sam'i wa ta'ati liman waliya amra al-muslimina was-sabri alaihim wa in jaru wa tarki al-khuruj alaihim ma aqamu as-salat. Wannan babin babi ne wanda shi ma yana da alaka da na bayansa, domin babi na bayan ya yi bayani ne akan khawarij, yakan khawarij da kuma ladan da bawa zai samu idan har ya yaƙe su, sawa'an sun kashe shi ko kuma shi ya kashe su. Domin khawarij suna kuruji ma shugabanni da sunan cewa wayannan shugabannin in ma dai suna zalunci ko kuma suna aikata saɓo, suna aikata zunubai. Kamar yadda muka sani, shugabanni ba wai wani jinsi na mutane ne daban ba, jinsi ne na Banu Adam. Idan aka ce jinsi na Banu Adam, halitta da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma jinsin Banu Adam shine ɗan Adam yana yin daidai, yana yin ba daidai ba. Kenan ba sharaɗi ba ne na shugaba ya zama baya sabo. Shugaba ɗan Adam ne shi, shi ma zai yi laifi kamar yadda kowa yake yi. To kasantuwan ya yi laifi, wannan laifin da zai yi ba shi zai sa za ka ɗauki takobi a kansa ka ce za ka kashe shi ko za ka yaƙe shi da sunan cewa shi kafiri ba ne. Wanda su khawarij abin da suka ɗauki shugabanni kenan, cewa daga zaran shugaba ko ma wanda ba shugaba ba ya aikata zunubi, wannan ya zama kafiri, wajibi ne kuma a yaƙe shi, a kawar da shi. To a nan sai suka saba wa minhaji na Ahlus sunna wal jama'a. Ahlus sunna wal jama'a ba sa inkari, wato ba su nuna cewa wai shugabanni ba su laifi, ba su mara wa shugabanni baya akan kurakurai da suke yi da zalunci da suke yi. Ahlus sunna ba su yi. Malamin sunna ba za ka taɓa samu ya zo yana yabon shugaba akan ko da abin da ya yi mai kyau ba. Wannan ba ɗabi'a ce ta Ahlus sunna ba. Shugaba ya yi wani abin da yake dama wajibi ne a kansa ya yi. Yawa iyaka dai kana iya masa addu'a Allah ya azurta shi da nagartattun mashawarta.
wanda za su dinga ɗora shi akan abu mai kyau. Amma misali a ce wai ya yi wani abu, a zo a yi ta yaba shi ana kwaɗa shi, wannan dama abu ne na wajibi a kansa, ba ɗabi'a ce ta Ahlus sunna ba. Wanda a gefe guda kuma idan ya yi zalunci, ba ɗabi'a ce ta Ahlus sunna su zo suna kare shi akan zaluncin da yi ba. Ahlus sunna wal jama'a ba su kare shugabanni akan zaluncin da suke yi, suna tabbatar da cewa eh, sun yi zalunci, amma shin wannan zaluncin yana halatta a zubar da jininsu, a ce za a musu kuruji, a kashe su, a hamɓarar da su akan wannan kujeran? Ahlus sunna wal jama'a sun saba ma khawarij akan wannan minhaji ne. Minhaji na khawarij shine duk wani shugaba ko ma ba shugaba ba, matukan ya yi aiki ya saba ma Allah subhanahu wataala, ya aikata kabira, a wajen su shine ya zama kafiri, kuma wajibi ne a kawar da shi, za a yi makuruji ma wannan shugaba ɗin. Wanda kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wataala halitta da yayi, ya halicci bayinsa, wasu daga cikinsu ba su yin laifi, kamar jinsin halittar mala'iku. Mala'iku ba su saba ma Allah subhanahu wataala, jinsin ayyukansu shine jinsin ɗa'a, su ayyukansu gabaki ɗaya ɗa'a ne, babu saɓo a cikinsa. Ɗan adam kuma Allah subhanahu wataala ya halicci jinsin ayyukansa akwai saɓo. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah ya so, da ya sanya duk wanda suke bayan ƙasa, duk wasu mutane, duk banu Adam, da ya sa su dukka sun yi imani da Allah subhanahu wataala. Kenan da Allah ya so, da mu ma ya halicci jinsin mu kamar irin jinsin mala'iku, mu zama me ba mu laifi, ba mu sabo. To shi yasa sunna ta Allah subhanahu wataala a bayan ƙasa shine ya aiko da annabi ko kuma ya sanya shugaba daga cikin mutane, su dai jinsin su din. Shine sunnan Allah, ba wai a kawo wani daban ba ko wani halitta wanda baya sabo ba. Yana daga cikin abin da kafiran Makka suka kalubalanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, cewa akan me za a aiko musu da mutum irinsu? Ai da mala'ika ya kamata a aiko musu a matsayin me manzo, ko kuma tunda an aiko musu da mutum, to ya zamto an zo ƙarara gaba da gaba, mala'iku su zo su sauko su ce, eh, Allah ne ya aiko mu zuwa ga su waɗannan annabawan. Shi ma Allah subhanahu wata'ala shi ma ya sauko ya ce, eh, ni ne na aiko mala'iku. Aw ya atiya billahi wal mala'ikatu qabila. Yazo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ga Allah ga kuma mala'iku. Mala'iku su shaida su ce, eh, mu ne mu Allah ne ya aiko mu. Allah ya ce, eh, ni ne na aiko su. To idan aka yi haka, suka ce za su yi imani. Wanda kuma sunnan Allah shine ya aiko da manzo cikin mutane, cikin jinsinsu. Shi yasa ba wani abun mamaki ba ne da har su suke mamaki. Da Allah yake cewa kana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nas. Allah ya ce yanzu har ya zama wani abun mamaki ga mutane, su kafiran Makka har suna mamakin wai mun aiko wani daga cikinsu. Allah ya ce a wannan ba abun mamaki ba ne. So biyu suna ganin cewa ta yaya za a ce an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. A nasu yanda su suke sawwarawa, saboda duk wani wanda yake baya imani da gaibu, shi yana son duk abin da za a yi ko ya gani ko ya ji ko kuma ya iya taɓa abin ko ya iya shinshina abin, to zai ce eh, akwai shi. Amma abin da bai gani ba, bai shaida ba, bai ji ba, sai ya kore shi. Su a ganin su, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune a garin Makka ne, to ya kamata lokacin da za a yi masa wahayi su ga lokacin da ake yi. Ta yaya za a ce an yi masa wahayi, mala'ika zai zo, ya ce ya ga mala'ikan nan sadda ba bainal ufuq, amma kuma su ba su gani ba? Sai suka ƙin imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ba abun mamaki ba ne, domin ɗan adam ma Allah subhanahu wataala ya ba shi fikira da tunani wanda zai iya ƙera wasu abubuwa, wanda zai iya sadar da zumunta, ka yi magana da wani wanda yake nisan duniya, ba tare da wa'inda suke tsakaninku sun ji me kuke tattaunawa ba. Yanzu za ka ɗauki waya, kana Najeriya ka kira wani yana can yammacin duniya, ka kira shi. Shin wa'inda suke tsakanin ku da nan, daga nan ƙasar ka har zuwa can, suna jin abin da kuke tattaunawa? Ba su ji. To me abun mamaki dan Allah subhanahu wataala yayi wahayi ma bawansa? Ai ba abun mamaki ba ne. Tunda ɗan adam shi ma Allah ya bashi tunani da har zai iya ƙera wani abu wanda yake nesa zai ji, kuma ba tare da an ja wani wayarin da ya tashi daga nan ya je ya haɗa can ɗin ba da ake gani, babu. Iyaka kawai mai iska ne. To saboda haka wannan yana da kyau mutane su fahimci wannan halitta da Allah subhanahu wata'ala ya halicci wasu daga cikin bayinsa, wasu jinsin aikinsu da'a ne ma Allah, wasu kuma jinsin aikinsu akwai da'a akwai kuma saɓo. Akwai waɗanda kuma su jinsin aikinsu su ma akwai ɗa'a akwai sabo, amma mafiya yawansu zunubai ya fi yawa cikinsu, wanda su ne aljanu. Jinsin aljanu mafiya yawansu shaiɗananci ya fi yawa cikin al'amuransu. Yasa suke cewa anna minna salihuna wa minna duna zalik wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun. Akwai wanda suke musulmai a cikinsu, akwai wanda suke nagartattu a cikinsu, amma mafiya yawansu, mafiya yawan shaidanu da yake jinsinsu jinsin Iblis ne, sai ya kasance mafiya yawan ɗabi'ansu ɗabi'a ce ta shaiɗananci da bijirewa Allah subhanahu wataala. Amma a cikin aljanu akwai wanda suke musulmai, akwai wanda sun musulunta, suna bin manza, suna bin littafin Alkur'ani, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yake ba da labari, yake cewa akwai jinnu Nasibin sun zo gurinsa, wasu aljanu ne a garin Nasibin, wanda garin Nasibin wani gari ne yana tsakanin Jordan da Syria. To da suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aljanu ne sun musulunta, sai suka koka masa akan abinci, hanyoyin da za su ringa samun abin da za su ringa ci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa musu Allah, ba za su wuce wani kashi ba face sun samu abinci a kai, ko kuma kashin dabbobi shi ma abinci ne na dabbobinsu su aljanu. Su ma aljanu suna da dabbobi. To kashin dabbobinmu su ma abinci ne na dabbobin aljanu. Haka kashi da ɗan adam zai yi amfani da shi ya wurgar, aljanu suna samun abinci a kai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a walakanta shi. Shi yasa yau idan ka ga wani shaiɗanin aljani ya maka ta'addanci, la'alla kai ma ka masa ta'addanci. Shi dan a tunaninsa shine ai annabinka ya koyar da kai, ya sanar da kai cewa kar ka walakanta kashi, ya hana yi tsarki da shi. To sai ka je ka walakanta shi, shi kuma a ganin sa cewa ai ya kamata kai a ce a matsayinka na musulmi ka san abin da addinin ka ya dora ka a kai, yanda zaka mu'amalance su. Shi yasa hatta bayan gida lokacin da mutum zai shiga akwai addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ba dan kuma saboda mutum ya samu tsari daga sharri da fitina na su shedanu. To saboda haka su jinsin su zunubi ya fi yawa a ciki. Su kuma banu Adam, Allah subhanahu wataala ya halice su, ya halici bayinsa banu Adam, wasu daga cikin su muminai, wasu kuma ba muminai ba, wanda suka yi imani da Allah subhanahu wataala, imani wanda yake na gaskiya. To da'a yana fin yawaita a cikin ayyukansu, tare da cewa wasu suna israfi cikin aikata zunubai. Shi yasa ranar tashin kiyama za a zo da ma'auni, za a auna ayyukan bayi, za a auna bawa, a auna ayyukansa, a auna takaddun ayyukansa, duka za a auna a ranar tashin kiyama. Wanda idan aka samu kyawawan ayyukansa sun rinjayi munanan ayyukansa, ya rabauta. Haka idan aka samu munanan kuma sun rinjayi kyawawan ayyukansa, wannan yana cikin halaka. Shi yasa ranar tashin kiyama yana daga cikin alamomi na rabautan bawa shine kar a tsawaita yi masa hisabi. Aisha radiyallahu anha ta rawaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man nuqishal hisaba udhib, wanda aka yi ta munakasha da shi, aka yi ta tattaunawa da shi kan hisabi, a ce kai ne kai kaza da kaza da kaza, kai ne kai kaza da kaza da kaza, to so da yawa bawa wannan zai halaka. Amma wanda yake aka masa hisabi mai sauƙi, to wannan zai rabauta, Allah ya sanya mu daga cikin su. To saboda haka wannan babi babi ne mai muhimmanci. Mu sani cewa shugabanni suna aikata daidai, suna yin ba daidai ba. Idan suka yi ba daidai ba, kai malamin sunna kuskure ne kuma ka kare su akan abin da suke na ba daidai ba. Yawa mutum ya yi zalunci, ka bar shi ko ka ringa yabonsa akan wannan zalunci, wannan baya daga cikin aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a. Kuma idan yayi wannan zaluncin ko ya aikata wani sabo, ba shi zai sa ka fitar da shi daga musulunci ba, kamar yadda su khawarij suka yi. Shine malam yake cewa babun fi sam'i wa ta'a liman waliya amral muslimin. Yace wannan babin zai yi bayani ne akan wajibci na ji da bi ga wanda ya jibinci al'amari na musulmai, wasabri alaihim wa in jaru, da yin haƙuri akan zalunci da suke yi, ko da sun yi zaluncin, mutum ya haƙuri da su wayannan shugabannin. Wa tarkil khuruji alaihim ma aqamus sala, da barin fito na fito da su, mutum yayi ƙoƙari ya ce sai ya hambarar da su, ya yaƙe su, matukan sun tsayar da sallah. Kenan idan ba su tsayar da sallah ba, suka zama ba musulmai ba, kuma kafircin kafirci ne bawahan a fili, babu wani kokonto akan kafircin shugaba, to a nan ya halatta a kawar da wannan shugaban idan akwai dama na iya kawar da shi. Wato kuna da fawa, kuna da ƙarfi na iya hamɓarar da shi, sai ya zama shugaba ne yana zuwa da abubuwa na kafirci, kuma kafirci ne a fili, bayi da wani uzuri a kai, to babu laifi a kawar da shi, amma idan ya kasance akwai ƙarfi. Kenan idan babu halin kawar da shi, sai a yi haƙuri, domin ba za ka zo ƙoƙarin kawar da shi an kashe rayuka, miliyoyin rayuka na mutane, sai ka ce ai kana so ka kawo gyara ne, bayan ka kawo ɓarna. Wayannan domin masu waye kake so ka kawo gyaran su? To su mutanen ka sa an kashe su, ba su raye, ka ce kuma kana son ka samar musu da rayuwa mai daɗi, rayuwa mai aminci, kuma ka raba su da amincin, wasu ka raba su da rayuwansu. To shi yasa shugaba babu laifi a yi khuruji ma shugaba, matukan idan an samu dama na iya kawar da shi tare da ya zama cewa an bi hanyoyi na za a iya tabbatar da cewa a samu maslaha ba tare da kuma an samu mai barna ba. Idan shugaban ya kasance ya aikata abin da yake na kafirci, wato ya zama kafiri, kufur ɗin kuma bawahan inda Allah, wanda yake kafirci ne a fili karara, wanda babu wani uzuri a kai, to malamai suka ce wannan babu laifi. Amma shi ma sai kun me lura da babi na me mafsada, domin dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Tunkuɗe barna ana gabatar da shi akan me kawo gyara. Kana so ka kawo gyara, amma kawo gyaran kan zai kawo barna. Yanzu misali irin mutanen Libya, irin abubuwan da suka kawo, sun ga cewa Gaddafi yana zaluntar su, akwai abubuwa da yake musu na zalunci, sai suka ba za su iya haƙuri ba, suka ce za su hamɓarar da shi saboda suna son su kawo gyara. To shin yanzu abin da suka kawo wa kansu, ci gaba suka samu ko ci baya? Ci baya suka samu. Abubuwa da yawa da suke samu a da a baya ɗin tare da zaluncin Gaddafi da suke cewa yana yi, zaluncin san kuma tabbas yana yi ɗin, akwai wannan, ba za a kare shi ba, akwai abubuwa da yake na zaluncin. To tare da zaluncin san, amma kuma rayuwar nasu ya fi sauƙi a wancan lokacin, saboda akwai abubuwa da yawa kyauta suke samu. Ruwa su samu kyauta, wuta a samu kyauta, karatuttuka da suke karatu a ƙasar waje yawancinsu duk akan scholarship suke yi na gwamnati. Duk wanda zai fita, akwai wani da ya karatu a Malaysia ya ce duk 'yan ƙasar Libya duk wata dala 2,000 ake ba su. Duk wata lokacin Gaddafi. Kana karatu, in za ka yi jinya ma a waje ana baka kuɗin jinya.
Duk tun a wancan lokacin tare da zaluncin nashi, to yau ina suke? Shi yasa akwai lokacin da su da kansu suka ƙididdigo abubuwan da da suna samun sa lokacin Gaddafi, amma yanzu babu. To shi yasa yanzu su da kansu suna tunanin ina ma da ya dawo. Su yi haƙuri da zaluncin da yake yi, ya fi musu sauƙi akan me irin shugabancin da ake musu yanzu na rashin zaman lafiya. To shi yasa shugaba ko da yana zalunci, yana da kyau idan kana son ka kawo gyara, to ka duba me kar ya zamto wajen kawo gyaran kuma a samu ɓarna. A samu ɓarna wanda yake yafi wannan gyaran da kake so ka kawo. Sai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri akan wannan zaluncin nashi, yafi akan ka ce sai ka hamɓarar da shi kuma ka gagara kawo mutane gyara. So da yawa waɗanda suke kuruji ma shugabanni, inda za ku ji kalamansu, za su ringa cewa za su ringa kafa daula ce ta musulunci. To har ila yau an kawar da Ali Abdullah Saleh a Yemen, ina daula islamiyya? Babu. An kawar da Gaddafi, ina daula islamiyya? Babu. Iraki an kawar da su Saddam Hussein, an kashe su, ina daula islamiyya? Babu. Haka ga yanzu ƙasar Sudan, su ma an hamɓarar da shugaban, sai yaƙi ake, ana ta fitina. An hana mutanen ƙasan zaman lafiya, duk ana ta yaƙi akan kujera da sunan cewa wancan yana zalunci. Duk da awan kenan a cewa ne azzalimi. To eh, yana zalunci, da yake zaluncin aka hamɓarar da shi, an kawo abin da ya fi nashin, an sa mutane cikin fitina. To shi yasa malam yake cewa ko da sun yi zalunci, a yi haƙuri akan wannan zaluncin nasu, ya fi akan a ce za a hamɓarar da su. Shi yasa hatta su abokan gaban musulunci, wanda duk su suke hura wannan wutan fitina, domin ƙasashensu ai su ma akwai ire-iren nasu abubuwan da suke wanda ba daidai ba, amma kulli yaumin idonsu yana kan me? Ƙasashen musulmi. Su ebo makamai su bayar, ku yaƙi junanku, ku yaƙi shugabanninku. Da wannan suke yin da'awa cewa wai musulunci bai karantar da su mabiyansa ta yadda za su mu'amalanci shugabanni ba. Abin da suke fassarawa da shi kenan. Bayan kuma musulunci bai karantar da mu hamɓarar da wayannan shugabannin ba. Matukan suna cikin addinin musulunci kuma ba za mu iya kawar da su ba, musulunci bai ce mu je mu kawar da su ba. To amma da yake sun samu wayanda suke sauraron su, suke bin bayan su, suke son al'umma da fitina, a kashe rayuka na musulmi, sai su haɗa musulmi da musulmi faɗa. Ku da kanku za ku yaƙi shugabannin ku kashe. To shi yasa ire-iren irin wayannan da'awa, da'awa ce ta khawarij. A zuwa hamɓarar da shugaba a ce za a kawo daula islamiyya, wanda duk ƙarya ne. Babu wata daula islamiyya da za su kawo. Yawanci idan an hamɓarar da shugaban, demokradiyya ake kawo. Ita ce ake dai mayar da ita dai, ake ƙara dawowa da ita dai a ƙasar. Wanda ire-iren irin wayannan kuma sai su gwammace ma ina ma da shugaban da yake na bayan ya dawo. Wannan kuma lokaci ya ƙure musu. To saboda haka malam yake cewa wa tarkil khuruj alaihim ma aqamu salam. قال أخبرنا أبو زكريا يحيى بن محمد البختري الحنائي قال حدثنا محمد بن عبيد بن حساب قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا عمر بن يزيد صاحب الطعام قال سمعت الحسن أيام يزيد بن المهلب قال وأتاه رهط فأمرهم أن يلزموا بيوتهم ويغلقوا عليهم أبوابهم، ثم قال: والله لو أن الناس إذا ابتلوا من قبل سلطانهم صبروا ما لبثوا أن يرفع الله ذلك عنهم، وذلك أنهم يفزعون إلى السيف فيوكلون إليه، ووالله ما جاءوا بيوم خير قط. ثم تلا: وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. Wannan hadisin al-Imam al-Ajurri yake cewa akbarana Abu Zakariya Yahya ibn Muhammad ibn al-Baktari al-Hinnai قال حدثنا محمد بن Ubaid ibn Hassab qala haddathana Hammad bin Zaid, ya ce Hammad ibn Zaid ya ba mu labari. Qala haddathana Umar bin Yazid, ya ce Umar ibn Yazid ya ba mu labari, wanda aka fi saninsa da sahibu ta'am. Qala sami'tu al-Hasan ayyama Yazid bin al-Muhallab, ya ce na ji Hasan al-Basri yana cewa a ranakun da aka kashe Yazid ibn al-Muhallab ibn Abi Sufra, wanda Yazid ibn al-Muhallab ya kasance yana daga cikin gwamnoni na Banu Umayya, wanda aka ɗora shi ya zama khalifa, ya zama gwamna a Khurasan. Ya yi gwamna a Khurasan a lokacin khalifancin ɗaya daga cikin ‘yan Banu Umayya, wanda daga baya Hajjaj bin Yusuf ya sa an sauke shi, aka sauke shi daga wannan shugabancin. Bayan sauke shi da aka yi kuma, Hajjaj bin Yusuf ya sa aka rufe shi a kurkuku. Aka rufe shi a kurkuku a lokacin wannan, a zamanin Hajjaj din. To a lokacin shi ma sai ya samu dama ya gudu. Ya gudu a lokacin. To daga baya sai aka ƙara kuma bashi wilaya ta Iraki. Saboda cikin kulafa na Banu Umayyan akwai wanda yake da fahimta da su, ko ɗaya daga cikinsu, ko Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan. To a lokacin sai da aka bashi wannan shugabanci a Iraki, sai ya ɗora wasu daga cikin ‘yan uwansa su ma suka zama gwamnoni haka a wasu garuruwa na Iraki. To shi ma daga baya lokacin Umar bin Abdulaziz an ƙara rufe shi a kurkuku, aka sauke shi daga shugabancin, aka rufe shi a kurkuku. To shi ma a lokacin Umar bin Abdulaziz yana raye, sai ya samu dama ya ƙara guduwa daga kurkuku ɗin. Duk da guduwan da ya yi ba wai saboda Umar bin Abdulaziz ba ne, saboda wanda zai zama khalifa bayan Umar bin Abdulaziz ne. Ya ce da a ce har ya bar duniya Umar bin Abdulaziz shine a matsayin khalifa, ya ce da bare bar kurkuku ba, zai ta zama a ciki. To amma saboda akwai wani daga cikin su ‘ya'yan shi Abdulmalik bin Marwan, wanda kuma shine ya zama khalifa bayan shi Umar bin Abdulaziz, ya kasance ba su shiri da shi Yazid bin Muhallab. To wannan dalilin shi yasa ya gudu ya bar kurkuku. Da ya bari a lokacin, sai daga baya ya zo shi da aka ɗora wancan bayan rasuwar Umar bin Abdulaziz, sai ya yaƙe shi. Lokacin ya zama khalifa, ya koma zama, ya ƙara zama khalifa a Khurasan. To a lokacin ya zo ya yaƙe shi, ko Khurasan ko dai Iraki. A lokacin ya zo ya yaƙe shi, da ya yaƙe shi sai ya samu nasara kuma ya kashe shi. Ya kashe shi Yazid ibn al-Muhallab da wasu da yawa daga cikin ƴan uwansa, wanda wasu daga ciki ma sun yi ƙoƙarin guduwa, to amma ƙarshe aka bi su su ma duk aka kashe su. To shine a wayannan kwanakin da aka kashe shi Yazid bin Muhallab ibn Abi Sufra, a wayannan lokutan Hasan al-Basri, shi Umar bin Yazid yake cewa ya ji Hasan al-Basri yana cewa a ranakun da aka kashe shi Yazid bin Muhallab, qala, yake cewa wa atahu rahatun, wasu mutane sun zo gurinsa. Idan aka ce rahat, mutane daga 3 zuwa 10. Yace fa amarahum ay yalzamu buyutahum, ya umarce su da kowa ya lizimci gidansa, kenan kar ya shiga cikin fitina. Kowa ya lizimci gidansa, kar ya shiga cikin wannan fitina da ake yi. Wa yughliqu alaihim abwabahum, kuma su rufe, kowa ya rufe gidansa, kar ya fito ya ce zai shiga cikin wannan fitinan. Domin shi Yazid bin al-Muhallab a lokacin wannan bayan rikicin, domin rikicinsa da Hajjaj tun a lokacin da aka yaƙi fitina na Ibn al-Ash'ath, domin yana daga cikin wanda ba su mara musu baya, bai goyi bayan a yaƙi Ibn al-Ash'ath ba, bai shiga cikin yaƙin ba. To wannan yana daga cikin dalilan da yasa Hajjaj a lokacin yasa aka hambarar da shi, aka sauke shi, kuma aka rufe shi a kurkuku. To shi kuma daga baya sai ya yaƙe su. To a lokacin, a wannan kwanaki da yake yaƙan su, lokacin ne wasu mutane suka zo wajen Hassan al-Basri. A lokacin ya umarce su, ya ce kowa ya lizimci gidansa, ya rufe ƙofar gidansa, kar ya shiga cikin wannan fitinan. Thumma qala, sai yake cewa wallahi law anna an-nasa idza butulu min qibali sultanihim sabaru ma labithu ay yarfa Allahu dhalika anhu. Yace wallahi da a ce mutane Idan aka jarabce su da shugabanninsu, wato shugabannin suka zama azzalimai, Allah subhanahu wataala ya jarabce su da ire-iren irin wayannan shugabannin, sabaru, suka yi haƙuri, ma labithu ay yarfa Allahu dhalika anhu. Allah subhanahu wataala zai ɗauke musu wannan bala'in da wannan fitinan. Wannan shugaban kuma Allah zai yi musu maganinsa, zai hamɓarar da shi, zai kawar da shi. Yace wa dhalika annahum yafza'una ila sayf. Yawanci ɗabi'ansu shine sai su karkata zuwa ga takobi, su ce za su ɗauki takobi su hamɓarar da shugaban. Abin da suke yi kenan. Fayukaluna ilaihi, sai Allah ya bar su da takobin, ya ce gashi nan, ku je ku hamɓarar da shi. Yake cewa wallahi ma ja'u bi yawmi khairin qat. Malam ya ce ba su taɓa kawo rana guda na alkhairi ba, su waɗanda suke kuruji wa shugabanni, suna yakan shugabanni. Malam ya ce ba su taɓa zuwa da rana guda ko da ɗaya na alkhairi ba, domin idan sun yaƙi wannan shugaban, zai je ya kashe shugaban, kuma zai kashe mai laifi da wanda bai da laifi, zai yaƙi kowa, ya kashe kowa, kuma bai damu ba, zai rusa masallatai ma bai damu ba. Malam yake cewa thumma tala, sai ya karanta wannan ayar: wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani isra'ila bima sabaru. Allah subhanahu wataala yake cewa kalman Ubangijinka ta cika, wato alƙawarin da yayi wa banu Isra'il na cewa su yi haƙuri akan zaluncin Fir'auna, su yi haƙuri akan zaluntansu da yake yi, Allah zai kawo musu canji. To shine wannan alƙawari da Allah subhanahu wataala ya musu, shine Allah yake tabbatarwa cewa wannan alƙawarin da ya musu din ya cika wannan alƙawarin saboda haƙurin da suka yi akan zaluncin Fir'auna. Domin mutanen Annabi Musa alaihi salam sun zo sun same shi, sun ce masa: udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Suka ce masa tun kafin ka zo Fir'auna yana kashe mu, yana azabtar da mu, bayan zuwan kama haka kuma wannan cutarwan bai kare ba, ya ci gaba da azabtar da mu banu Isra'il. Yace asa rabbukum ay yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malu. Shi yasa yake ce qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru. Yace ku nemi taimakon Allah. Da suka kawo masa korafe korafen, ya ce ku nemi taimakon Allah kuma ku yi haƙuri. Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadi. Ƙasa ta Allah ne, yana gadar da ita ma wanda ya so daga cikin bayansa. Wanda ya so ya kaddara shi zai zama shugaba, zai zama, amma ba wanda ya so shi a shari'ance ba. Da a ce Allah subhanahu wataala ya ce innal arda lillahi yurithuha man yuhibbu, to da ire-iren Fir'auna ba za su taɓa yin shugabanci ba. Kama sai ya ce yurithuha man yasha. Shi kuma almashi'a yana iya kasancewa abin da Allah yake son shi a shari'ance, yuhibbuhu wa yardahu, kuma yana iya kasancewa abin da Allah subhanahu wataala bai a shari'ance baya son shi. Amma duk abin da Allah subhanahu wataala ya so shi shar'an, to wannan misali yanzu kamar shugabanci, Allah subhanahu wataala bai so shugabanci shar'an ba. Da a ce ya so shi shar'an, da ire-iren duk kafiran duniya ba za su yi shugabanci ba. Shi yasa Allah yake cewa qul illahumma malikal mulki tu'til mulka, ya ce man tasha, bai ce man tuhibbu ba, wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Shi yasa kar mutum idan ya ga an bashi shugabanci ya tsammanin wai Allah yana son shi ne a shari'ance. Kana iya ka zamto kai kafi kowa barna a bayan ƙasa, kuma Allah ya baka shugabanci. Eh, kar ka ɗauka wai zaɓin Allah, eh, Allah ne ya zaɓe ka shugaba, amma a zaɓin ba wai zaɓi a cikin nagartattu ba, kamar yadda yake zaɓen annabawa. Annabawa nagarta ce, zaɓin Allah ne, kuma babu wanda zai samu wannan matsayin sai wanda yake da siffofi na nagarta. Amma shugabanci tsinan nema yana iya samunta. Saboda haka ba abin mutum ya ringa buga ƙirji ya ce ai mun samu shugabanci, a mu zaɓin Allah ne. Eh, zaɓin Allah ne, amma kuma me, ba wai abin da yake son shi a shari'ance ba. Shi yasa kauniya ce. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya sanya hatta ire-iren su Fir'auna ma sun yi shugabanci. Yasa Allah ya ce innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadi, sai ya ce wal aqibatu lil muttaqin.
Sai ya ce kyakkyawan sakamako yana ga masu jin tsoron Allah. Kenan ba yana ga wanda Allah yake so ba. Yawa, shi shugaban yana iya kasancewa Allah yana son sa shar'an, domin wannan ita ce kuma aqida, ita irada kauniya. Yawa, yana iya kasancewa Allah subhanahu wataala yana son sa din shar'an. Shugaban yana iya zama adali, yana iya zama ba adali ba. Shi yasa akan wannan ne malamai suka ce ba sharadi ba ne shugaba sai ya zama adali, amma yana daga cikin sharadi na afdaliya. Sharadi na afdaliya, aka ce sharadi na afdaliya shine sharadin da yafi in za ku zabi shugaba, ku zabi wanda yake mai adali. Kamar ilimi ne, in shugaba ya jahili ne, babu laifi ya zama jahili, amma kuma me abin da yafi shine shugaba ya zama malami, ya ba ya zama jahili ba. Akwai sharuɗa wanda suke shurut ne wanda suke afdaliya, amma akwai kuma sharuɗa wanda suke shuruɗi ne wanda na dole ya zama an tabbatar da su kafin mutum ya zama shugaba. Misali, sharaɗi na dhukuriya, mutum ya zama namiji. Wannan sharaɗi ne na shugabanci. Dole in za a zaɓi shugaba ya zaɓi me wanda yake namiji kuma wanda yake musulmi. Amma idan ya kasance mace tana iya yin shugabanci, amma ba wai Allah yana so ba. Ne Allah subhanahu wataala ya ba su. Yanzu akwai ƙasashen da shugabannin su duk mata ne. Zaka ji prime minister mace ce, sarauniyar ƙasar mace ce, wacce mace ce. Amma shin a shari'ance Allah yana so? Allah baya so. Wannan ya saba ma sharuɗa na shugabanci a addinin musulunci. Haka kuma akwai shurut, cikin shurut na afdaliya akwai cewa shugaba ya zama Quraishi, ya zama ba Quraishi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-imama al-a'imma min Quraish, cewa shugabanni suna kasancewa ne daga cikin Quraishawa, cewa la yazalu hadha al-amru fi Quraish ma baqiya minhum ithnani. Wanda duka wayannan sharadi sharadi ne na afdaliya. Amma idan su ma din aka samu wanda suka fi su tsoron Allah, suka fi su nagarta, to a lokacin kuma ba daidai ba ne a karkata zuwa ga su Qurayshawa din, matukan a lokacin an samu ba su bi Allah ba. Domin kasantuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin su ba shi kuma yake nuna cewa dukkan su cewa nagartattu ba ne. Yau ana iya samun nagartattu a ciki, ana iya samun wanda suke ba nagartattu ba a cikin su. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan a'imma da za su zo bayansa, wanda kuma dukkan su a'imma ne da yake cewa sai kunu 12 amiran kulluhum min Quraish. Yace akwai a'imma 12 da za su yi shugabanci bayansa, wanda kuma dukkan su cikin Quraishawa ne, wanda ya kare da khilafa na ko Hisham ibn Abdul Malik ko ibn Marwan, wanda na farkon su ne shine Sayyidina Abubakar. Duk da yan Shi'a suna da nasu, yawa yan Shi'a suna da nasu. Su na farko a cikin su shine Ali ibn Abi Talib, bayan nan sai kuma wanda suke zayyanowa, wanda suke itikadi akan cewa su ne a'imman su, wanda wasu daga ciki ma ba a san su ba, musamman shi Mahadi da suke faɗa, wanda ba a san shi ba. To saboda haka wannan hadisi yana ƙara tabbatar mana da cewa idan shugaba ya yi abu wanda yake na zalunci, mutane suka yi haƙuri, to Allah subhanahu wataala zai kawar da shi, ya hamɓarar da shi, ya kawo wa mutane canji. Amma idan mutane suka ce su da kansu za su kawo canjin, za su kawar da shi, sai Allah ya bar su da tunaninsu da dabararsu. Shi yasa ga su nan muna ganin su da yawa, ƙasashe da yawa duk sun zuba dabarun nasu, amma ƙarshe su da kansu sun koka. Shi yasa yana daga cikin abin da wani ɗaya daga cikin shugabanni na Amerika wanda ya yaƙi Libya, shi da kanshi yake faɗa, yake cewa ya hamɓarar da Gaddafi, ya ce amma kuma bai kawo mutanen Libya canji ba, kawai kawarwan yayi, ya kawar, amma kuma sai bai kawo musu me canji ba. Yace yana daga cikin kurakuransa da yayi a ƙasashen Larabawa. To shi yasa wannan in suna da hankali ya kamata su fahimci cewa makirci ne. Abubuwan da suka yi na kawar musu da shugabanni ba taimakon su suka yi ba, sanya su suka yi a cikin fitina. Sun ebo makamai sun baku a matsayin sun taimake ku, ku hamɓarar da shugabanku. To kun kashe shi, Kuma sun tafi sun bar ku, kun koma faɗa tsakaninku, kuma kuna ta kashe junanku. Ya kama makamai sun yaɗu a ƙasar, kusan gidaje da yawa, ko ina makami. Eh, har ƙasa duk yana daga cikin fitin da ya shigo mana har nan, yanda duk a lokacin makamai sun yaɗu a ƙasashen Libya, sai ya zama ana safarar makamai a ta irin wayannan ƙasashen nan, ana shigo mana da su Najeriya, ana shiga da su Nijar da sauransu. Duk irin ta wannan hanyoyin makamai suka yaɗu a ƙasashen mu. Fitintunu gashi nan sun addabe mu ta ko ina. Sai ga makamin da jami'an tsaro ba su da shi. Duk ta ina suka shigo? Duk ta ire-iren irin wayannan hanyoyin ne. To saboda haka yana da kyau mutum ya fahimci cewa fa maganan da Allah subhanahu wata'ala yi cewa walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ƙasar Libya ƙasar musulmi ne. Ta yaya za a yi kafiri ya zo ya taimake su don su samu zaman lafiya? Ƙarya ne wannan, makirci ne. Inda a ce da gaske suke yi, suna son su taimake su, ai akwai hanyoyin taimakon da za su iya musu. Shi yasa alƙawarin Allah gaskiya ne, cewa me ba za su taɓa yadda da kai ba. In ka ga ya zo maka da wani abu da fuskan taimako, to akwai wani abin da yake bayan wannan taimakon. La'alla ko yana so ya wawuri wani dukiya a ƙasarka. Shi yasa in ya baka 1000, to zai caje ka miliyan. Shi yasa a lokacin da aka yi ta yaƙin Libya, miya aka ringa yi? Ba man aka yi ta fita da shi ba daga Libya, aka yi ta satan mai, su can ana ta yaƙi, can kuma ana ta cika jirage da mai ana fita da su. Ana ta sace dukiyan arzikin ƙasan. Shi da kanshi lokacin Gaddafi yana faɗa kafin a kashe shi. Yace kuna ta yaƙana, kun bar su a can sai kwashe dukiyan suke yi suna tafiya da shi, kuma dama abin da suke so kenan. Domin lokacin da ake yaƙi, waye ma zai saurari wani matatan mai wani? Kowa yana ji da abin da yake gabansa ne a lokacin. To shi yasa su kuma sun mai da hankalin mutane ya koma kan yaƙi, a can gefe kuma suna ta kwashe arziki ana fita da shi. To shi yasa kafiri ba zai taɓa wai ya taimake ka a addininka don wai addininka ya ɗaukaka, ya taimaki musulmi don wai ya samu zaman lafiya, ya ji daɗin rayuwa. Wallahi in ka ga ya maka haka, akwai makirci da ya dabbara suna nan da yawa a baya wanda za su biyo bayan wannan abin da ya yi. Yawa, in ma dukiya kaga ya ɗauka ya baka da sunan taimako, in ya baka 1000 to zai caje ka miliyan. In ya baka miliyan 1 to ka tabbata za ka mai da 1 biliyan. Yawa, zai samu ninkin ninkin ba ninkiya suke samu a kai. Allah ya taimake mu. Saboda haka yake cewa faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Allah ya ce muka dammara, muka halakar abin da Fir'auna ya kasance yake aikatawa da shi da mutanansa na gonakai da suke da shi. Allah duk ya dammara wayannan gonakan, abubuwa da suke da shi na arziki duka Allah subhanahu wataala ya dammara su, ya halakar da su, ya tafiyar da su gabaki ɗaya. Wa ma kanu ya'rishun, da abin da suka kasance suke ginawa na bene da gidajensu duk Allah subhanahu wataala ya halakar. Ba dan komai ba sai saboda akwai waɗanda za a iya samun wani ciwo a cikin zuciyarsu. Annabi Musa alaihi salam ya gamu da wato jigajigai cikin waɗanda wato a bayan ƙasa ba a taɓa samun waɗanda suka yi fito na fito da shari'an Allah kamar su ba. Na farkon su shine Fir'auna, ga kuma Hamana, ga Ƙaruna. Allah ya ce wala qad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Ba a taɓa samun irin Fir'auna ba bayan ƙasa, wanda ya ta'adi yayi barna irin na Fir'auna. Shi yasa ya sanya wa mutanensa jin tsoronsa. Lokacin da aka halakar da Fir'auna, Banu Isra'ila da yawansu ba su yarda da cewa Fir'auna ya mutu ba. Wanda suna ganin sa gashi na ruwa ya dumiyar da shi, ya halaka, yana cikin ruwan. To amma ya suna ganin kamar Fir'auna yayi escape, ya fita. Saboda to ya ce shi Allah ne. Saboda ya sanya musu tsoronsa. Allah ya ce fastakhaffa qaumahu faqa'u. Ya sanya musu tsoronsa ne, suna jin tsoronsa.
Fiye da yadda kake tsammani. Shi yasa Allah subhanahu wataala sai ya fitar da gawansa, ya ce gashi ku gani, saboda su tabbatar da cewa fa Fir'auna ya mutu. To bayan nan Fir'auna ya bar dukiyoyi, wannan dukiyan da ya bari, wasu za su iya cewa Annabi Musa yana so ya mallaki dukiyan Fir'auna ko ya koma masarautar Fir'auna. Allah subhanahu wataala ya dammarar da su ma wa'annan. Haka shi ma Ƙaruna da ya ƙi bi Allah. Ƙaruna ya kasance daga cikin mutanen Annabi Musa alaihi salam, yana daga cikin mutanen da suka fi kowa sanin Attaura. Domin idan ana maganar masana Attaura akwai Ƙaruna a ciki. Shi yasa ko shi yana buga ƙirji da cewa me dukiyan da ya samu ai ya cancanci wannan dukiyan ne. Ire-iren su su ne ya kamata dama a ba su dukiyan, saboda ilimin da suke da shi. Yace inna ma utitu ala ilmin indi. Ko da Allah bai baku ba, ilimin ne baku da shi. Baku da ilimin da nake da shi, shi yasa ku ba baku dukiyan ba. Haka ya ringa ɗagawa yana ɓarna a bayan ƙasa. Domin Ƙaruna yana daga cikin mafi munin abin da Ƙaruna yake yi, cikin abin da ya zo a cikin Alƙur'ani da Allah subhanahu wataala ya ambata, shine Ƙaruna yana sanya wa mutanensa baƙin ciki a cikin zuciyarsu. Wanda kuma yana daga cikin abin da wasu waɗanda Allah subhanahu wataala ya azurta su da dukiya su ma yau suke yi. Mutum sai ya zo ya yi ta nuna maka dukiya, amma kuma me ba zai baka ba. Ya nuna maka shi yana mallaki kaza, ya mallaki kaza a waje kaza, yana da gidaje kaza a waje kaza, yana da jirage adadi kaza, yana ya ringa zayyana wa mutane. Domin abin da Ƙaruna ke ne yake, domin ya yi ta alfahari kawai mutane. Domin suka ce abin da yake dukiyansa yake sawa a yi ta yawo da shi a cikin gari kawai, ana nuna wa jama'a, kowa yana gani. Amma kuma me ba zai ba wa kowa komai a ciki ba. Shi yasa Allah ya ce mutanensa suke masa wasiya, suke ce masa wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Allah ya baka, ka ba su. Wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Sai ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ilimina ne ya bani. Daga ƙarshe Allah subhanahu wataala ya halakar da shi da shi da dukiyarsa. Allah ya ce fakasafna bihi wa bidarihi al-ard. Da aka tashi halakar da Qaruna, ba halakar da shi shi kadai ba, sai aka hada har da me dukiyar, duka dukiyar ma ya bi shi. Me yasa? Saboda wasu za su ce ai Annabi Musa ya sa an halakar da shi dan ya mallake dukiyar, sai Allah ya sa dukiyar ma ta bi shi. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam yana daga cikin annabawa waɗanda aka cutar da su, ya gamu da jarabawa fiye da jarabawan da kowane irin annabi ya gamu da shi. Shi yasa duk lokacin da aka cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce qad udhiya Musa bi akthara min hadha fa sabara. Saboda Annabi Musa alaihi salam haka ya rayu da waɗannan jigajigan na kafirci, wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman. Ga Qaruna, ga Fir'auna, ga Hamana. Wannan Hamana ana ambatansa ne tare da cewa risalan Annabi Musa alaihi salam kai tsaye risalan zuwa ga Fir'auna ne, amma kuma mafiya yawan abubuwan da yake faruwa a gwamnatin Fir'auna, Hamana shi yake kitsa shi. Shi yasa sai Hamana ya zamto shi ma an keɓance shi da ambato. Shi yasa sai a ambaci cewa wala qad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa mala'ihi, wa wasu ayoyin hadda ambaci Hamana. Saboda me? Saboda shi ma Hamanan yana daga cikin masu ba da gudumawa mai ƙarfin gaske a gwamnatin Fir'auna, domin wasu abubuwan ma shi yake ɗaura Fir'auna a kansu. Allah yake cewa wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Allah ya ce mu nuna ma shi Fir'auna da Hamana abin da suka kasance suke jin tsoro, suke guje masa. Allah ya ce za mu nuna musu, za a kawar da su ga baki ɗaya. To shi yasa Allah ya yi alkawari ma Banu Isra'il akan cewa su yi haƙuri, lokacin Fir'auna ya yi kusa, za a halakar da shi, kuma sun yi haƙuri ɗin. Shi ne da suka yi haƙurin sai Allah ya kawar da shi, shikenan suka huta daga fitinan Fir'auna. To wannan sunnan Allah ne a bayan ƙasa, matukan bayi Aka samu wani azzalimi shugaba yana zaluntar su, to su mayar da al'amarin su ma Allah. Allah subhanahu wataala zai halakar da su, zai shiga cikin lamuransu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbansa sun kawo masa koke-koke na irin abubuwan da kafiran Makka suke musu na cutarwa. Suna ce masa: "Ala tad'u Allah lana, ala tastansiru lana?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su Khabbab bin al-Arat, wata rana ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi dhillil Ka'ba, yana inuwa na ɗakin Ka'aba. Ya same shi ya ce: "Annabi, bara ka nema mana taimako ba? Ka roƙa mana Allah ya taimake mu, ka roƙa mana Allah subhanahu wataala ya taimake mu akan abokan gaban mu." Yace: "Ku yi haƙuri, akwai cikin waɗanda suka gabace ku wani za a zo da takobi, za a zo da zarto, haka da a sa a kansa a raba shi biyu saboda ya bar addini, amma ba zai bar addinin ba. Saboda haka ku yi haƙuri, kuna gaggawa, taimakon Allah subhanahu wataala yana nan zuwa. Wannan ɗakin Ka'aba Allah zai tsarkake shi daga duka waɗannan gumakan waɗannan da ake jin sunansu, su Abu Jahal, su Abu Lahab, su Umayyah bin Khalaf da duk. Ku yi haƙuri, akwai lokacin da za ku ga bayansu." Kuma haka a yaƙin Badar Allah subhanahu wataala ya taimake su. Allah subhanahu wataala ya taimake su a yaƙin Badar. Kusan mafiya yawan dattabansu ko tsoffinsu, sanatoci na Qurayshawa, shugabanninsu aka kashe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bushara wa sahabbansa, ya ce musu: "Anan za a kashe wani, anan za a kashe wani, anan za a kashe wani." Ha kuma babu wanda ya wuce wannan gurin, duka aka kashe su. To da wannan Allah subhanahu wataala ya fara ɗaukaka addinin musulunci. Haka aka zo yaƙin da suka zo bayan yaƙin Badar, nan ma haka aka kashe su. Ƙarshe dai Allah subhanahu wataala ya ba wa bayinsa nasara akan su waɗannan abokan gabansu. Makka sai ta zama ƙarƙashin musulunci, wanda kuma da tana ƙarƙashin su ne, wanda sun fi yawa idan ana maganan yawa ne. Duk lokacin da aka zo wajen yaƙin, in adadi ne, suna ninninka adadin musulmi. Amma kuma saboda shi musulmi akan abin da yake yaƙi a kai, difa'i yake ma addinin musulunci, yana kare addinin Allah ne. Allah subhanahu wataala kuma yana taimakon duk mai taimakon addininsa. Allah ya ce: "Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin." Allah ya ce haƙƙi ne a kanmu, Allah ya wajabta wa kansa cewa zai taimaki bayinsa mu'minai. "Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad." Wannan duka alƙawari ne Ubangiji yayi, zai taimaki manzanninsa kuma zai taimaki wayanda suka yi imani da Allah subhanahu wataala akan abin da suke tafarki na gaskiya, Allah zai taimake su. Shi yasa matukan kana kan gaskiya, ka doge akai, kar ka bari, ka tabbata akan wannan gaskiyan. Gaskiyan kan nan ita za ta tsiratar da kai duniya da lahira. Sai an zo ana yabonka ko da baka nan. Kuma hatta abokin gabanka zai zo ya yabe ka bayan baka nan, ya ce ashe wane da wane, ashe akan daidai suke, abubuwan da suke ta faɗa a kai, suka doge a kai, ashe akan faɗa suke yi akan gaskiya. To saboda haka wannan sunna ce ta Allah a bayan ƙasa. Idan har mutane suka miƙa al'amarinsu zuwa ga Allah, suka nuna cewa la malja'a wala manja illa ila Allah, to a lokacin Allah subhanahu wataala zai shiga cikin lamarin bawa. Bawa ya maida al'amarinsa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shine ma'anar la haula wala quwwata illa billah. Kai ajizi ne, yawa an cutar da kai, amma kuma wanda ya cutar da kai nan ba za ka yi yakansa ba. In aka ce za a yi fito na fito, a ɗauki takwabi, kashe ka zai yi. To saboda haka sai ka yi haƙuri, ka mayar da al'amarin ga Ubangiji. Allah subhanahu wataala zai taimake ka. Shi yasa mu duba sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Badar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin damuwa lokacin da Abu Sufyan ya wuce da wannan kafilan, ya wuce da ita zuwa Makka. Ya shiga cikin damuwa a lokacin. A lokacin sai yake faɗa wa sahabbansa, ya ce abin da muka fito saboda shi ya kubce mana. Bayan nan kuma abin da ba mu shirya masa ba, yaƙi yana tunkaran mu, ya za mu yi? Na'am. A lokacin ya shawarci sahabbansa, sahabbansa suka ce: "Annabi, Kawai mu je mu aje a yi yaƙin. Ba su fito da niyyar yaƙin ba, amma kuma yaƙin ya zama musu dole a lokacin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi cikin dare, yana sallah, yana addu'a, yana roƙon Allah. Yace, ya Allah, waɗannan su ne sahabbai na Allah, an ka halakar da su babu masu bauta maka a bayan ƙasa. Yayi ta roƙon Allah. Sayyidina Abubakar lokacin ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam tufafinsa har faɗuwa yake yi. Annabi yana dawo masa da mayafin yana ɗora masa, ya ce Allah ya ji addu'an da kai. Bayan nan washe gari annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna inda za a kashe duk waɗannan su Abu Jahal da su Umayya bin Khalaf, ya nuna inda za a kashe su. Allah subhanahu wataala ya taimake su da mala'iku. Allah ya sanya suka samu aminci a cikin wannan, wato cikin daren da yake kafin Badar ɗin, kafin ranar yaƙin, aka zabga ruwan sama. Ruwan saman sai ya sa turbayan ƙasan da yake gurin, domin ya kasance wato rairayi ne haka gurin na ƙasa. To idan kuma kana tafiya cikin rairayi cikin sahara, kafan mutum zai ringa shiga cikin ƙasan. To sai da aka yi ruwan saman, sai ruwan ya sa ƙasan ya dankare, ta yadda kafafuwansu ba zai ringa shiga cikin ƙasan ba. Wannan duk cikin rahama ne da Allah subhanahu wataala ya musu. Bayan nan cikin ni'iman da ya ƙara musu kuma sai Allah ya shiga cikin lamarin. Ya ce ai ku bar faɗan kawai, mala'iku ne ma za su yi. Ya sa su gyangyaɗi. Idh yughashshikumun nu'asa amanatan minhu. Kawai mutum sai ya ga ya gyangyaɗi ya ɗauke shi, ya tashi ya ga takwabinsa ma ya faɗi a ƙasa, kuma sai ya ga kafiri a gabansa. Hakan nan suka koma cikin asara da nadama, wanda su suna ganin cewa adadinsu sun kai su mutum 1000, domin lokacin da suka fito sun fito su 300,000. To amma daga baya wasu da suka ji labarin Abu Sufyan ya isa garin Makka suka ce, a to su dama dalilin fitowansu saboda kayansu ne, kuma Abu Sufyan ya riga ya isa Makka, saboda haka ba wani dalilin yin yaki. Abu Jahl ya ce sam, dole sai Larabawa sun ji jaruntanmu, sai mun isa Badar. Ha kuma da yake a nan ne dama za a kashe shi, haka suka taho aka kashe shi. Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka addinin musulunci da kashe su waɗannan kafirai da aka yi, domin da yawa daga cikin wasu sun musulunta bayan yaƙin Badar, musamman ma munafukan garin Madina. Kafin yaƙin Badar sun kasance suna cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin, amma da suka ga an yi nasara akan kafiran Makka a lokacin sai suka fara miƙa wuya. Amma a zahirance duk da munafurcin sun yana nan a cikin mi zuciyan, ai sun yi imani a farko. Allah ya ce zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. To saboda haka wannan sunnan Allah ce a bayan ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya taimake shi da sahabbansa, Allah ya saukar musu da mala'iku suka taimake su. To har ila yau ka sa a ranka cewa me idan kana tare da mahaliccinka, kana tare da Allah subhanahu wataala, Allah zai shiga cikin lamuranka. Kuma har a yanzu akwai yiwuwan saukar da mala'iku, sai dai kuma ba za ka gansu ba, ba dole ne kai ka gansu ba. Yawwa, Allah zai saukar da su, amma me kai ka ce wai ka ga ga mala'ikawa ne, ga mala'ikawa ne, wannan ba wannan lokacin ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin Badar ya ga mala'ika Jibril, ya ga su Mika'il, duka ya gansu. Amma kai ka zo ka ce ga mala'ikawa ne sun sauka, wannan baya daga cikin abin da ɗan adam yake da wannan ƙudura ɗin akai. Amma har a yau ka sa a ranka cewa Allah subhanahu wataala matukan kana kan gaskiya, kana faɗa akan gaskiya, to Allah subhanahu wataala zai kawo maka ɗauki, zai taimake ka ta kowace irin hanya, ta hanyar ko mala'ikun ne, Allah subhanahu wataala ya aiko maka da mala'iku. Mu duba Al'ala ibn al-Hadrami, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun je wajen jihadi, su ma haka kafirai suka kewaye su, ta bayan su kuma teku ne, ba halin guduwa. Ƙarshe haka suka hau kan tekun nan, Allah ya taimake su suka yi tafiya akan teku. Kamar yadda mutanen Annabi Musa su kuma aka tsaga tekun suka yi tafiya akan ƙasa, su kuma tekun ne Allah ya mayar musu ita kamar ƙasa, suka yi tafiya a kai. To shi yasa an kana tare da Ubangiji a lokacin da kake ganin cewa baka da wani mafita, Allah sai ya kawo maka mafita. Wannan sunnan Allah ke, Allah ya taimake mu.
Insha Allah nan za mu dakata. Karatu na gaba za mu ci gaba da kan athar na biyu a wannan babin. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin.
Wannan gaba na ƙarshen ya sa na tuna wata muhadara da muka haɗa.
Na'am.
Shi malam shi ne mai cewa sallah zuwa sai
Na'am.
Zai muhadara sai ya duba alamomin da suke masallacin.
Na'am.
Sai ya tattaro su ya tara su a gaban shi.
Na'am.
Shi hikimar su da ya buƙaci aya da gaggawa za su taimaka mata aya.
Na'am.
Wata malam ina masallacin nan ana tsakiyar muhadara sai ya buƙaci wata aya. Duk alamomin gaban ba da ya yi tunani.
Subhanallah.
Sai wani a can waje a bakin ƙofa. Ya ɗaga hannu ya ce, "Malam, aya kaza," ya ce, "Yau Allah ba ka." Da aka tashi a muhadara.
Masha Allah. Na'am.
Darasin da na ɗauka har yau ya fi shekara 20. Darasin da na ɗauka shi ne taimakon Allah ya kan zo mutum ta inda ba ya
Yawwa. Shi a tunaninsa wayannan su ne za su kawo masa ayoyi, sai kuma wani daga can gefe ya agaza masa. Wannan tabbas ɗan adam kai iya tunaninka kenan, tunaninka ga inda mafitanka yake. Amma idan ka bar ma Allah, Allah subhanahu wataala zai kawo maka mafita ta ɓangaro ta fuskoki da yawa wanda baka tsammani. Shi yasa Allah yake cewa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Shi yasa taqwa babu abin da ya kai shi cikin aiki. Annabi Yusuf alaihi salam, mu duba abin da ya faru da ƴan uwansa. Suka ce masa, a innaka la'anta Yusuf? Qala ana Yusufu wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir. Wannan shine nasarar rayuwa, taqwa da haƙuri. Kar ka ce zaka bar gaskiya saboda wani barazana mai barazana. Ka doge akan gaskiyanka, ka yi haƙuri, ka ji tsoron Allah, ka sanya taqwa akan abubuwan da kake yi. Allah subhanahu wataala zai kawo maka mafita. Ba irin makircin da Annabi Yusuf bai gani ba. Duk wani makirci da bala'i da musiba ya gani, amma sai ya haƙuri. A ce makirci na ‘'yan uwanka, ubanku ɗaya da su, amma su za su yi yunƙurin su kashe ka, wanda su ya kamata su kawo maka ɗauki idan za a kashe ka, amma su suka yi yunƙurin su kashe shi. Amma duk da haka fa, Annabi Yusuf alaihi salam bai ɗauki wannan laifin ya ɗora ma ‘yan uwansa ba. Ya ɗauki cewa wannan kawai shaiɗan ne ya ziga su kuma suka amsa kiran shaiɗan. Da yake cewa min ba'di anna zaga shaytanu baini wa baina ikhwati. Shaiɗan ne kawai ya shiga tsakaninsu da ‘yan uwansa. Sai ya nema musu uzuri. To shi yasa ɗan adam ka zama mai jin tsoron Allah, ka zama mai haƙuri da jajircewa akan gaskiya. Allah zai kawo maka ɗauki ta inda baka tsammani. Wanda fa ɗa ne, daga ɗa sai ya koma ya zama bawa, bawan ma aka siye shi cikin farashi wanda yake na ƙasƙanci, annabin Allah. Domin Allah sai da ya ambata, Allah ya ce wa sharauhu bi thamanin bakhsin darahima ma'duda wa kanu fihi min az-zahidin. Ba sa ma buƙatar sa, sun nuna me za mu yi da wannan bawan, ba abin da zai mana. Ba irin jarabawan da bai gani ba, yana da mahaifinsa, yana da uba, yana da uwa, amma haka aka mai da shi ya zama bawa, aka sai da shi, sayarwan ma na walakanci. Ya koma zama gidan sarki, aka masa makirci a gidan, ya koma zama kurkuku. Daga kurkukun yana fitowa ga annabta kuma ga mulki. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Saboda haka duk ga irin duk jarabawan da ya ringa haɗuwa da ya ringa gamuwa da su, amma daga ƙarshe Allah subhanahu wataala ya bashi mulki. Inda ake zuwa a rufe su a kurkukun sai ya zama duk yana ƙarƙashin sa. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.